Matasa, ina so ku sani cryptocurrency wanda ake ta fafutuka ana ta zuwa mining da waye-waye da sauransu, virtual money, wanda shi kanshi wanda ya ƙirƙiri kuɗin ya ce wallahi ba shi ba ne. Satoshi Nakamoto ya ce ba shi ba ne, in baka sani ba. Nakamoto da ainihin Bitcoin ɗinka da crypto coin da wacece coin da Ethereum. Ina son tambaye ku, akwai kasuwar da za ka je a Abuja ka ce a baka ainihin dabino ko ayaba ko kankana ta Bitcoin 2 ko Bitcoin 1? Kama ga kuɗin? Ku nuna min Bitcoin da Allah, ku nuna min. Ni zan iya fito maka da naira 1 daga aljihuna ko naira 5. Fito min da Bitcoin, ina nake? Ai shi haka shirme ne, kuɗi ne ke yawo a iska, wayo ne da sauransu. Kuma cikin ƙasashen duniya nawa suka amince da kuɗin? A sai na ƙasashe uku ne as at today. America ta hana, sai dai waye kuma ba wai don Allah suka yi haɗin misali. Kafin Bitcoin ya zama kuɗi, shin zai iya azuwa a banki? Ka aje shi a banki. Na biyu, kana ganin shi ido da ido? Amma ka ɗauke shi a matsayin commodity da za a je a yi mining, a yi ciniki, a saya a matsayin, to wannan wani abu ne kuma daban. Amma da sunan a matsayin kuɗi. Gaya min inda ake ba da ainihin zakka da Bitcoin a matsayin kuɗi. Gaya min wanda ya fara ya taɓa ba da ainihin wato sadaki da Bitcoin. Je ka na kan ka biya su kuɗin aikin a cikin HSS, Hajj Savings Scheme, ka ba su Bitcoin. Saboda haka matasa, a tashi a nemi halal, a nisanci hargagar duniya. Professor Suleiman Ruhaili, babban malami a jami'ar, sai da ya ba da hujjoji guda 7 na haramta Bitcoin. Ku ji maganar malamai. Abdullahi Almani ya condemning ɗinta. Gidan ba da fatawa ta Masar sun yi kace-kace da ita. Masu barawa suna faɗa ne kawai son zuciya saboda gana ya zama ɗan duniya. Amma in ya kai jallin da duniya ta amince a matsayin, Imam Malik yana cewa duk al'ummar da in ma ganye suka mai da shi kuɗi suka amince a matsayin kuɗi, it's okay. Yaushe Bitcoin ya zama kuɗin haka? Yaushe ya zama haka? Waye san shi? Waye gan shi? Me ya kima shi? Kuma in kai hasarawa za ka je ka tunkara ya biya ka? Ga yamma. Saboda kuma da hankali. Sun shigo ne da wannan abu ɗin dan abun duniya. Farko an fara da irin su Ponzi schemes, irin su MMM, irin su Mavarandi, dan 419 da ya riga ya mutu. Kun sani in kun san tarihin shi, mun san tarihin shi da kyau. Su zo maka da abubuwa iri-iri. Mu kuma ragonci mana ba za mu tashi mu je mu yi kaftu mu nemi halal da ya kamata mu yi noma mu yi kasuwanci ba. Komai za ka yi amsa ta akan wannan, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah. In ji mai lahallari. Haramun ne mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah ta. Je a nemi halal ya matasa, ba neman kuɗi ruwa tubus tubus ta faɗo ga sassa daga sama ba. Tashi ka yi aiki bawan Allah. Allah kyauta.
Malam, wannan yana taya murna ne, ya ce assalamu alaikum malam, muna taya murnar samun Amirul Hajj. Fatan Allah ya
Wa ya gaya maka? Na ina? Ka ji ka fa? Daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi? Ba wani Amirul Hajji. Ni dai memba ne da nake wakiltan yankin da na fito, Northwest, jihohi 7: Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi, Jigawa, Zamfara, Sokoto. So ni National Commissioner ne a ita hukumar aikin hajji. Kuma dama kusa abin da ya kawo ni kenan taron. Na gawa Imam na iso gari, inda jirgi ne maza za a ɗauke ni a mota, kuma yi wannan abin kirki din. Allah ya saka mai da alkhairi. Ya kai ni masauki, har ma ya biya kuɗin masaukin. Kusan wani abin misali. Abin na faɗa ne, inda kuɗi ke da ciwon nan haka ya biya. Allah ya ƙara ma ƙwandala. A ƙwarai da gaske.
A yan ba kuɗi ba kanta ai misali. To da haka muka yi mitin, kuma zan koma gida gobe da yardan Allah, saboda za a fara harkar tashi din 15 ga watan Mai. Ni zan tafi yankin da nake wakilta, za a tashi daga ainihin Kebbi, shi za a flag off, kuma dole ne tun da ne representative in je in ga duk abin da za a idanuna. So ku taya mu addu'a kawai, ba wani ni aure ba wani abin ba murna ba ne, saboda nauyi ne, ƙalubale ne babba, ba don national service ba ne, kuma addinin ka ya sai ka ce ba ma za ka yi ba.
Allahu.
To amma in kana magana shekaru 30 ka jaji ka ce kaza ba kyau, an baka dama da kana da dama ta mulki ka canza kuma ka ƙi, to ya baka da bakin magana kuma kenan. Sai dai addu'a kawai, Allah ya datar da mu.
Allah taya
Kuma ina kira ga duk waɗanda za su je aikin hajji nan su tsaya su koyi aikin hajji daki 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 daki. Kar ka da aikin hajji wallahi da jahilci, sai ka je ka yi hajijiya ba haji ba.
Na'am.
Allah ya kiyashe mu. Bismillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, da haka mun zo ƙarshen wannan zama da kuma lecture da malam zai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Mu da muka saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da wa'annan sifofi gabaki ɗaya. Idan ka duba za ka ga wani sifofin kayi kilomita da su nesa, wasu kuma suna kusa-kusa, wasu kana da biyar, wasu mu dage duka 14 su zamanto sifofin. Wannan shine an ribaci wannan karatu. Kuma malam salon da ya bi ya san zai wahala a tambaye ka baka da siffa irin ƙasa da biyar haka, abun nan ka kasa samun biyar, ko wani zai iya kawo su duka, musamman wanda suka rubuta a waya. Wani zai iya kawo su 10, wani zai iya kawo su, zai wahala a ce ka tashi baka fahimci komai ba. Malam, Allah saka alkhairi. Wannan uslubi ne mafi kyau wajen karantarwa, malam ya amfani da shi. Saboda a samu a kammala, time ya wuce amma na ƙin abun nan saboda me? Saboda fa'idar ta isa. Allah saka malam da alkhairi, ya yawaita mana irinsu. Allah ba mu ikon bin sawun da suke yi na da'awa da kuma daurewa wajen da'awa. Da haka muke cewa Allah saka wa kowa da alkhairi. Subhanakallah wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah muna roƙonka ya Allah ka mai da malam lafiya gida lafiya. Allah muna roƙonka ya Allah ka sa albarka a rayuwarsa. Allah mu ka sa albarka a rayuwarmu. Allah ka ƙara yi wa iliminsa albarka. Wannan amana da aka danka a hannunsa na jihohi masu guda kusan shida, Allah ka taya shi, Allah ka kama hannunsa zuwa ga nasara. Allah muna roƙonka ya Allah ka yi musu jagora, Allah ka ba su ikon canja abubuwan da suke ganin ba daidai ba ne, saboda abin yana da challenge masu yawa. Allah muna roƙonka ya Allah ka sa mu ma mu iya gyarawa cikin abubuwan da muke ganin sun ɓata ko da bakinmu ko kuma da dama da muke da ita. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.